لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da dukkan yabo ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, muna ƙara gode wa Allah Maɗaukakin sarki wanda cikin rahamar shi ya dawo da mu wannan wuri mai albarka, ɗaya daga cikin ɗakuna na Allah Maɗaukakin sarki wanda ake kira da Agga Islamic Center, wanda a yau muke 24 ga watan 10, watan Shawwal, shekara 1447 hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya zo daidai da 12 ga watan 4 shekara ta 2026 miladiyar Annabi Isa alaihi salam. Yau Lahadi muna karatun littafin Adda'u wad-Dawa'u ko Aljawabul Kafi liman sa'ala an dawa'i shafi na al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziya, wanda ya rasu hijira na shekara 751, da fatan Allah ya ji kanshi da rahama. Babin da muke karatu a cikin shi mun tsaya shafi na 273. Insha Allahu ta'ala babi ne da yake muna magana dangane da illolin soyayya wacce take ta haramun a cikin rayuwar duniya da kuma rayuwa ta lahira. Cikin ababen da muka karanta satin da ya gabata, ya gaya muna illolin da suke faruwa kan wanda ya saki zuciyarsa ta tafi zuwa ga irin wannan soyayya ɗin, sannan yana ƙara nitso a cikinta, yana ƙara faɗawa cikin irin waɗannan fitintinu da masifu, har ma yakan kai shi ga matakin waɗanda suke neman agaji a cikin ababen da suke so ta hanyar amfani da shaiɗanun aljanu da sihiri wajen bokaye da makamantansu. Sai ce wannan sai ya zamanto ga laifin shirka, ga zalunci, sannan kuma ga kafirci na sihiri, saboda shi sihiri Allah Maɗaukakin sarki ya kira sa da cewa kafirci ne. Za ka ga ya ce in ma wani bai je ya yi sihirin ba, amma sai ya yadda a yi mishi, wani ya yi mishi saboda ya cimma wannan abin da yake nema. Ya ce shi ma dai wannan bai yi nisa daga kafircin ba. So a ƙarƙashin babin wani ya so wani ko ya so wata ko wata ta so wani ta hanyar da Allah Maɗaukakin sarki ya haramta, so abin da za su yi ta taimakekeniya da juna a kansa, ya ce shi ne zalunci. Ya zalunce ta, ta zalunce shi, ta taimake shi wajen ya zalunci mahaifinta, ya keta alfarman mahaifin, ya keta alfarman mahaifiyarta da sauran 'yan uwa.
Saboda soyayyar da yake mata ta gefen haramun ba babin taimako ba ne, babin cutarwa ne. Duka 'yan uwanta yana cutar da su ne, kuma ta hanyar yardanta da amincewanta. So ita ma kuma haka za ta dinga bijirar mishi da waɗansu buƙatunta wanda za ta nema ya yi mata. Duk abin da ta nema shi ma ya shiga babin cutarwa, saboda in dukiya ne ya bata, zunubi za a bashi gwargwadon adadin yawan dukiyar da ya bata. In ma ta wani aiki ya taimake ta, ko cewa ta yi sama min aiki ga takadduna, sai ya sama mata, to zunubi kuma zai samu maimakon lada, inda ya yi taimakon ne ba a babin soyayya ta zunubi ba, to amma shi zunubi zai samu a kai. So duk ayyukan da za su yi, mu'amala da za su yi na juna da juna, sai ya zamanto kowa yana zaluntan ɗan uwan shi ne ba tare da hakan ya bayyana a gare shi ba. Shi yasa ya ce fal ma'ashuqu yu'inu al-ashiqa ala zulmi man yattasilu bihi min ahlihi. Shi mai son sai kaga yana cutar da wacce yake son ne ta hanyar zaluntan 'yan uwanta, akhwa qaribiha, danginta, wa sayyidiha, in baiwa ce mai gidanta, wa zawjiha, in mace mai miji ne na cutar mijinta. Wal ashiqu yu'inu al ma'shuqa ala zulmi man yakunu gharadu al ma'shuqi mutawaqqifan ala zulmihi. Hakanan shi ma a ɓangare guda tana zaluntansa. Fa kullum minhuma yu'inu al akhara ala aghradihi allati fiha zulmun nas. Yace kowanne kenan yana taimakon ɗan uwansa akan wasu manufofin shi, wanda a cikin manufofin akwai cutar da wasu mutane, banda cutar da kansu da suke, banda junansu da kowa yake zaluntar ɗan uwan shi, kuma suna ƙetarawa su tafi zuwa cutar da wasu al'umma. Fa yahsulu al'udwanu wa dhulmu bisababi ishtirakihima. Sai ya zamanto yanzu abinda suke aikatarwa shine ta'addanci. Me ta'addanci? Shine taɓa hakkin wani, shafan hakkokan wasu, da zalunci, suna zaluntan kansu. Bisababi ishtirakihima, ta dalilin haɗuwansu. Maimakon in ka haɗu da wani, abinda za ku haɗu ku ya zamanto kun taimaki kanku, kun taimaki wasu, sai ya zamanto su sun cuci kansu kuma sun zalunci waɗanda suke makusantansu. Ya ce saboda dalilin haɗuwansu fil qubuhi, wajen mummunan abu, lita'awunihima bi dhalika ala zulmi, da taimakekeniyar da suke ma juna su biyun akan zalunci. Kama jarat bihi al'adatu bayna al'ashiqi wal ma'shuqina. Yace kuma wannan abu ne wanda al'ada ta gudana, ta an saba, an san cewa idan wani yana son wata, to akwai taimakekeniya a tsakaninsu. Ita duk abin da ta ce saya mini, zai saya mata. Duk abin da ta ce yi mini kaza, zai mata. To wannan taimakekeniya da yake a tsakaninsu, ya ce al'ada ta tabbatar da haka bainal ashiqi wal ma'shuqin. Ya ce min i'anati al-ashiqi li ma'shuqihi ala ma fihi min fihi zulmun wa udwanun wa baghyun. Wanda shi masoyin zaka ga yana taimakon ita wacce yake son, ko da akan wani abu ne na rashin gaskiya take, zai je ya taimaka mata akai. Ko da zalunci ne taima wani ko wata, zai taimake ta akai. Hatta rubbama yas'alahu fi mansibin la yadiqu bihi. Yace kai har ma kaga ɗaya zai iya ƙoƙari ya sama ma wani wani matsayi in ana bayar da matsayin, shi kuma yana da hanyar da zai iya, ko da ya san ɗayan bai cancanta da wannan matsayin ba. In aiki ne za a ɗauki aiki, shi ne yake da sai akan ɗaukan aiki ɗin, sai kaga zai ce ta kawo, ko da ka'idodin bata cika ba. To yanzu shi sai ya ga kamar ya taimake ta saboda son ta da yake yi. To yanzu duk aikin da za ta yi a biya ta kuma sai an ba sa zunubi a kai. Wanda za ta je ta yi amfani da kuɗin, ko ta sai tufa, ko ta sai kayan kwalliya, ko duk abin da ta saya, kuma sai an sake ba shi zunubi akan wannan abin, saboda hanya ce ta zalunci ya haɗa su.
Yace wala yasluhu li mathalihi, aikin da zaka ga in irin ire-irenta ne ko ire-iren shi ne ba zai samu aikin ba saboda bai cika ka'idodin da ake nema ba, amma sai ya tsaya mishi saboda masoyiyar shi ne ko saboda tana son shi sai ya samu. Wa fi tahsili malin min ghairi hillihi, ko kuma shi ya dinga nemo dukiya don ya yi mata hidima, dukiyan ko ba ta hanyar halal ba ne, don ya biya ma wanda yake so buƙata. Wa fi istitalatihi ala ghairihi, ko kuma taimakonsa a danne wani, inda za ta yi wani rashin gaskiya a je kotu, to in yana da yanci zai tsaya mata ko da akan zalunci ne. Fa idza iqtasama ma'shuquhu wa ghayruhu aw tashakaya lam yakun illa fi janibil ma'shuqi zaliman kana aw mazluma. Yace da wacce yake son za ta yi rigima a je shari'a, to shi fa yana gefen wacce yake son ne, ko a bisa zaluncinta ne ko a bisa ita aka zalunta, shi wannan ba shi yake duba ba. Wanda kuma shi ma wannan laifi ne mai girma a wurin Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya yi umarni ne da bayinsa su zamanto masu adalci ko da a kan kansu ne, ko da a kan iyayensu ne. To sai ya zama ita ba uwa ba ba uba ba, amma kuma zai tsaya mata akan rashin gaskiyanta. Ya ce haza ila ma yanzammu ila zalika min zulmil ashiqi linnasi, wanda akwai waɗansu ababe da yawa da za su ɗoru a kan waɗannan na zalunci. Kaga wanda yake son ma zai iya zaluntar mutane bitahayyuli an akhdhi malihim, yayi wayo don ya karɓi dukiyan wasu saboda wacce yake son ya ta ɗora mishi wani hidima bai da shi, sai yayi wani dubara. Wattawasuli bi ha ila ma'shuqihi bi sariqatin aw ghasbin aw khiyanatin, ko ta wasu hanya da zai samo dukiyan ta hanyar ƙwace ne kai ko hanyar sata ne. Wani zaka ga an kama shi yayi sata, idan za a bincika a bi diddigi ƙarshe sai ka samu wata yake son burgewa ko wasu matan yake son burgewa, aka kama shi da wannan laifi. Ya ce ko kuma khiyana, ha'inci, aw yaminin kadhiba, ko kuma rantsuwa ta ƙarya akan kayan sayarwansa, aw qata'i tariqin, ko ma fashi da makami. Hatta wayanda suke tsare hanya a daji ko su ɗauke mutane ko dukiyoyi, dukkansu zaka tarar da babu masoya a duniya, ba mata kwata-kwata, zalla maza ne, to da ba zai ɓata ma kansa lokaci akan wannan aikin ba. Sai dai yana bi ne step by step, zai hau matakin farko, mutum ya tafi mataki har ya kai babban mataki na laifi bai sani ba. Ya ce wani hau dalika da makamantan wa'annan. Wa rubbama adda zalika ila qatlin nafsi allati harrama Allah, kai har ma yana kai wani ya kashe ran da Allah ya haramta, li ya'khudha malahu, don ya ɗauke dukiyan wannan ran, li yatawassala bihi ila ma'shuqihi, dan kadai ya je ya biya bukatan ko ya burge ko ya yi hidima ga wanda yake so, har yakan kai ga kashe rai. Fa kullu hadhihi al-afati wa adhafuha wa adhafu adhafiha, ya ce kaga dukkan waɗannan illoli, matsaloli da muka yi ta karanta tun daga farkon babin, ya ce da ma ninkinsu da ma ninkin ninkinsu duk suna nan akan irin matsala ta soyayya a babin haramci. Tansha'u min ishqi suwar, ya ce duk waɗannan matsalolin suna faruwa ne daga, ana haifar da su ne daga jigon soyayya. Wa rubbama hamala alal kufri sarih, ya ce kai da yawa soyayya takan ƙarfafa ta kai mutum zuwa ga matakin kafirci, kafirci wanda yake as-sarih, wanda a bayan mun karanta babin da ya muna magana akan irin wannan. Duk lokacin da ya zama wanda kake so ka fi son shi akan Allah, za ka iya take umarnin Allah, ba matsala ba ne a wurinka saboda wanda kake so ɗin. Za ka iya fifita shi akan Ubangiji cikin duk abin da ka mallaka, ko time naka za ka iya bashi lokacin da ba za ka iya ba Allah ba. Za ka iya bashi dukiyar da ba za ka iya baiwa Allah Maɗaukakin sarki ba.
Za ka iya bashi tunaninka ya zama mafi aktharin lokacinka shi kake tunani, ba Allah Maɗaukakin sarki ba. Ya zamto idan Allah ya ce zo a yi, shi wancan ya ce a zo a yi, wancan kake amsa wa kira, ta wannan ya kai ka zuwa ga kafirci, ba soyayya kake ba. Matsayinka a wurin Allah, matsayin wanda suka riƙe wa Allah kishiyoyi, wanda Allah yake cewa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillahi. Sai Allah ya ce wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Mu'minai kan wannan shine matsayinsu. Ya ce don haka dukkan waɗannan illoli da ninke-ninken irinsu suna faruwa ne ta hanyar soyayya. Wa rubbama hamala lil kufri sarih, har ma ya kai zuwa ga kafirci mabayyani, bi ma'ana kafircin da zai dawwamar da mutum a wuta. Wa qad tanassara jama'atun mimman nasha'u fil Islami bi sababil ishqi. Yace da yawa wanda a musulunci aka haife su amma suka dawo nasara, suka canza addini zuwa Christianity ko wani addini, ya ce a sababin soyayya, a sababin soyayya. Yace da yawa wanda aka samu wannan. Kama jara li ba'dil mu'adhdhinina, ya ce kamar yadda ya gudana a wajen wani ladani. A baya ba mu labarin ladani a wani babi da muka wuce, wanda tun da ya taso a rayuwansa kiran sallah yake yi. Duk wanda ya san shi ya san shi da kiran sallah. Me alakan da ka sansa da shi? Masallaci. Wannan shine rayuwar da ya gudana har girma ya kan mishi akan wannan rayuwa ɗin. Ya ce amma ya canza addini bi sababil ishki, saboda dalilin soyayya. Baya ba mu labarinsa, shine a nan ya kawo labarin a taƙaice, sake maimaitawa kenan. Ya ce hina absara ra'atan jamilatan, lokacin da ladanin ya hau kan asumiyar masallaci zai yi kiran sallah, sai ya hango wata kyakkyawa a cikin gidan da ke maƙwabtaka da masallacin. Fafutina biha, sai kyanta ya fitine shi. Wa nazala wa dakhala alaiha, ya sauka ya shiga cikin wannan gida. Wasa alaha nafsaha, ya roke ta akan yana son ta. Faqalat, sai ta ce da shi hiya nasraniyatun, ta ce da shi ita kirista ce. Fa in dakhalta fi dini tazawwajtu bika, ta ce in zaka iya shiga addini na sai mu yi aure da kai, zan aure ka. In ba za ka iya ba kuma shikenan ba za ta aure shi ba. Fa fa'ala, saboda tsananin soyayyarta da yake yi sai ya shiga, ya bi ma'ana ya canza, ba kiran sallan ba, ya yada musuluncin ma gaba ɗaya ya shiga. Faraqiya fi dhalika al-yawma ala darajatin indahum, a ranar da ya bar musuluncin ya shiga Christianity don ya aure ta, a ranar kuma ya hau bene sama sai ya faɗo, famata, kuma ya mutu a wannan ranar. Bai aure ta ba kuma ya bar musuluncin, kuma rayuwar da ya baro a baya duka rayuwa ce mai kyau, rayuwa ce ta kiran sallah, rayuwa ce ta masallaci. Me jefa shi a ciki? Ya ce saboda so. ذكر هذا عبد الحق في كتاب العاقبة له. يتي عبد الحق يا كاوانا تاريخ أتشكل للتافن سمي سونا كتاب العاقبة. وإذا أراد النصارى أن ينصروا الأسيرة، ya ce su nasara yadda suke in suka samu fursunonin yaƙi, to in suna son su mayar da su cikin addinin su na nasaranci, arauhum ra'atan jamila, sai su je su nuna musu ko su turo musu wata mace kyakkyawa. Wa amaruha an tutmi'ahu fi nafsiha, sai su ce da ita ki je ki nuna ma wani kina son shi, ki kusance shi, ki nuna mai kusanci da soyayya. Hatta idza tamakkana hubbuha min qalbihi, har sai lokacin da ta je ta nuna tana son shi, ta tausaya, ta kusance shi sosai, kusanci ya sa zuciyan shi ya koma kanta. Bazalat lahu nafsaha in dakhala fi diniha, sai ta ce to yanzu za ta aure shi amma da sharaɗin in ya shiga addininta. Ya ce fa hunalika, to a daidai wannan gaban ne yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah wa yudhillu Allahu adh-dhalimin wa yaf'alu Allahu ma yasha.
Bi ma'ana, ka dubi faɗin Allah da Allah ya ce yuthabbitu Allahu alladhina amanu, Allah yana tabbatar da wanda suka yi imani, bil qawli thabiti fil hayati dunya, da wata tabbatacciyar kalma, tabbatacciyar magana, fil hayati dunya, a rayuwarsu ta duniya. Da ita Allah yake ƙarfafa mu'minai, ya tabbatar da digadigansu. In wata fitina ta zo wanda za ta iya girgiza mutum ta janye shi akan gaskiya, to su sai Allah ya tabbatar da su da wannan kalma ta zaɓin Allah da fifita shi. Wa fil akhirati, kuma haka a lahira ma da wannan kalmar ne Allah zai tabbatar da mu'minai. Ita ce kalmar da za ta tsiratar da su, shine kalman kaɗaita Allah a cikin komai. A wajen so ka fi son Allah akan komai, ka fifita Ubangiji akan komai. Wa yudhillu Allahu zalimin, amma Allah yana batar da azzalumai. Wa yaf'alu Allahu ma yasha, domin shi Allah yana aikata abin da ya ga dama. Cikin suratu Ibrahim aya ta 27. Malai ce wa fil ishqi min zulmi kulli wahidin min al-ashiqi wal ma'shuqi li sahibihi. Yace ita soyayya wacce take ba ta haramun, to akwai zaluntan kowane ɗaya zuwa ga ɗan uwansa. Bi mu'awanatihi lahu alal fahishati, akan taimakonsa da kake ya samu yayi alfasha. Shi mai son ta ɗin yana taimakonta ne ta yi me? Ta yi alfasha. Idan ta yi alfasha, rayuwanta kyau zai ko lalacewa zai? Rayuwa zai lalace. In ba tuba ta yi ba, dukkan rayuwar biyu sai ta samu matsala. Dubi tsawon rayuwar da ke jiranta nan gaba ta barzakh, amma a ce za ta je ta yi wannan rayuwan duka cikin wahala a dalilinka, a sababinka. Dubi ranar tashin alkiyama, a taso a ce an ɗauko zunubin alfashanta da kai an sa a sikelinta ya rinjaya, za ta tafi wuta a dalilinka. Ya ce to kowane ɗaya daga cikinsu yana son ya taimaki ɗan uwan shi ne a wajen ya yi alfasha, bi ma'ana zai zalunce shi, ya zamanto zalunci a gare shi wajen ya ga ya yi wannan alfasha. Haka ita ma gefen mace, idan tana miƙa kanta da kwaɗaitar da kanta zuwa gare shi, to zaluntansa take yi. Ya ce wa zulmihi li nafsihi ma fihi, kuma sannan ga zaluntan da kake ma ranka. Ita yanzu ana maganan kana cutanta, tana cutanka, sannan kuma kana sake zaluntan kanka, kana ita ma tana zaluntan kanka. Zalunci kala nawa? Biyu. Kai ka mata, ta maka, kuma ta makanta, kama kanka. Don kai da kai ka jefa kanka cikin wannan musiba, ita ma ta jefa kanta, kuma ta sake jefa ka, ka jefa ta. Yanzu zaluncinka ya zamanto kama kanka, kama ita wacce kake so, ita ma haka nan. Ya ce fa kullum min huma zalimun li nafsihi wa sahibihi. Yanzu kowane ɗaya daga cikinsu ya zama azzalumi ma kanshi kuma azzalumi ma abokin shi. In ana neman waye number one azzaluminta a duniya, kai ne. In ana neman kai ma number one azzalumarka a duniya, wacce ta baka kanta ita ne, ba wanda ya cuce ka kamanta. Inda za a ce a ɓadda maƙiyinka number one a ban ƙasa, inda ka ga abin da ta ja maka, za ka ce ita ne. Ita ma haka, da za a ce za a kawar da number one azzaluminta a ban ƙasa, za ta ce a kawar da kai. Shi yasa hatta soyayyar da kuke bayyanar wa juna, kowa ya san ƙarya yake wa ɗan uwan shi. Da za ta haihu, wani ya yi addu'a ya ce Allah sa abin da kika haifa ya gado ne, za ta ce a'a ko? Kuma za ta yi saboda me yasa? Saboda ta san kai ba mutumin kirki ba ne. Amma in ka zo za ka ce mata ina son ki masoyiya, ta ce maka masoyi. Eh, amma ƙarya ne kowa yake wa kowa. Kai ma haka, da za a ce ma ɗiyarka za a yi maka addu'a Allah ya sa ɗiyarka ta gado irin halin wance, halin wacce kake wannan soyayyar da ita, wala ba ka yadda ba ko a zuciyanka, saboda ka san sirrinta cewa zuciyan ba kyau.
Shine ganin da kake mata. So yanzu dukkan ku kuna ma juna munafunci ne saboda cimma wani gharad ɗan ƙanƙani, wanda kuma irin wannan cimma neman cimma wani manufa ko akan wulaƙanci da ƙasƙanci shine rayuwar dabbobi. Amma shi ɗan adam sai in ya fice daga cikin ɗabi'ar da Allah ya halicce shi a kai ta ɗan adam, ya koma ɗabi'an dabbobi, to a lokacin ne shi kuma sai kaga yana irin ɗabi'antuwa da irin wa'yancan. Shi yasa Allah ya ce inhum illa kal an'ami, sai ya ce balhum adall. Ya ce su da dabbobi ɗaya suke, har ma sun wuce dabbobin. Me yasa suka wuce dabbobi? Saboda shi bai da fu'ad irin naka, bai da ƙwaƙwalwa, bai da zuciya ta tunani irin naka. So haka ya ce kowanne ya zama azzalumin kansa kuma azzalumin abokin shi. Wa zulmuhuma muta'addin ila al-ghairi kama taqaddama. Yace kuma zaluncin bai tsaya wai su biyu ba, a'a, zalunci ne muta'addin mai tsalle ya fada kan wani. Zaluncin ya tafi ya je ya shafi wasu, bayan ya cuce ta ya cuci kanshi, ita ma haka, kuma sun sake cutan wasu mutanen daban. Sun cuci 'yan uwansu, sun cuci 'ya'yayensu, sun cuci matayensu da mazajensu. Ya ce wa a'zamu min zalika zulmuhuma bishirki. Ya ce kuma fitinar da tafi girma a cikin soyayyar da suke shine zaluncin da suke ma kansu da shirka. Kaga ɗaya na fifita ɗaya akan Allah. Da lokacin ibadar Allah zai yana tare da wancan, sai ga ba zai ba, sai dai in ya dawo. Abinda zai iya girmamawa da sama da abin da zai iya bayarwa na lokaci da dukiya da kaza da kaza ga Allah madaukakin sarki. Faqad tabammana al-ishqu anwa adh-dhulmi kullaha. Yace to ita al-ishqu, soyayya ba akan gaskiya ba, ta ƙunshi duk wani nau'in zalunci, ta ƙunshi. Don haka ba za ka ga wani mutum a babin wani laifi ka ce mishi wai shi mai laifi kaza ba, kai ma kana cikin wannan laifin plus soyayyar da kuma kake yi ba ta neman yardan Allah ba. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki a cikin Alkur'ani in ya tashi bai ce muna kada ka yi zina ko kar ka yi alfasha, sai ce kar ka kusance ta. Wala taqrabu zina wala taqrabu alfawahisha ma zahara minha wa ma batan. Allah ya ce kar ka kusanci alfasha, ko boyayya ko bayyananniya, kar ka je ma kusa da wannan hanya din. Yace wal ma'shuqu idza lam yattaqillaha fa innahu yu'arridu al-ashiqa littalafi. Yace kaga shi wanda ake so ko ita wacce ake soyayya da ita, ya ce in fa ba tsoron Allah ta ji ba, za ta iya jefa shi wanda yake son ta cikin hallaka, za ta iya jefa shi cikin ya zama ya yi rayuwa ne a duniya a banza, rayuwan ta zamanto mishi masifa, kuma a dalilinta ita kaɗai kawai za ta iya lalata mishi rayuwa daga farkon rayuwan har ƙarshe. Wa zalika zulmun minhu. Ya ce wannan kuma abin da in ta yi hakan zaluntan shi ne, saboda ka lalata wa mutum rayuwansa ta har abada, ta yi ka gama da shi. A ce in ya mutu wahala zai shiga a kanka, in aka tada alkiyama wuta za shi duka a kanki, to ba wanda ya cuce shi kaman ki. Ya ce bi an yutmi'a fi nafsihi wa yatazayyana lahu, ta yadda in ta so sai ta dinga ƙara kwaɗaitar da shi kanta, ta dinga cin kwalliya tana mishi ado. Wa yastamilahu bi kulli tariqin, ta karkato da zuciyarsa ta duk wata hanyar da ta san za ta iya karkato da zuciyarsa. Shi kuma a lokacin zai dinga ƙara sakankance cewa masoyiyar shi ne, tana tsananin son shi ko shi yasa take buga kwalliya ta zo wurin shi, shi yasa take karkato da shi da maganganu daɗaɗa da taimaka mishi da bashi abin da ta san yake so. To ashe a lokacin ne ta buɗe babban ƙofar da in ta jefa shi cikin halaka ya tafi kenan. Hatta yastakhrija min malahu, ita tana mishi haka ne don ya dinga fito mata da dukiyar da yake da shi, ko ya dinga ba ta kyauta ta riƙe masa wuya kar ya gudu. Wa naf'ahu, da duk wani amfanin da ya san zai iya amfanar da ita sai ya bata. Wala yumakkinuhu min nafsihi, kuma ta mishi hakan ba za ta saka mishi kantan ba, tana ƙara karkato da shi. Li Allah ya zula Gharaduhu bi qada'i watarihi minhu. Ta ma ki bashi kanta saboda kada daga nan soyayyar ta yi ƙasa, saboda ya riga ya biya bukatan shi. Sai dai ta sa tsammani gobe zai samu, jibi zai samu, gata zai samu, ko ya ta wahala. Sai ya hakura, ta sake dawo ta karkato da shi, ta nuna mishi tana son shi, ya dawo. Shikenan ta jefa shi a cikin wahalar. Wato shine ma'anan za ta iya jefa shi cikin halaka in ta ga dama. Ya ce fahuwa ya sumuhu su al'azab, sai ya zamanto masoyiyar tana ɗanɗana mishi nau'ukan azaba daban-daban, ta azabtar da zuciyar shi, ya tafi yana ta tunaninta, maganganun da ta jefa mishi masu daɗi, ta azabtar da kwakwalwan shi. In ya rufe ido yana ganin hotonta da kwalliyar da ta ci zuwa gare shi, duk yana ta tafiyar da rayuwar shi akan wannan. In ya samu kuɗi yana tunanin me zai sayo mata abu mai kyau, ko kuma ta buga mishi bil, ko ba ta da lafiya, ko ba ta da kaza, ya je ta wahala yana kawowa. Ya ce wal ashiku, ya ce kuma shi ma wanda yake soyayyar, shi masoyin nata, rubbama qatala ma'ashuqahu, so da yawa yakan kai ga ya kashe wacce yake so din, liyashfiya nafsahu minhu, don ya hutar da kanshi daga bala'in da take jefa shi a ciki. Ya yi soyayya ne shekara 20, 30, kuma sai wahala yake sha, har zuciyan shi ta bashi ya gane cewa fa shi fa duk wahalan shi a rayuwa akan wannan soyayyar da yake, kuma ba zai iya raba kanshi da wannan soyayyan din ba. So da yawa sai ka ji shi wanda yake son ya kashe masoyiyar tashi. Yace wala siyama idza jada bil wisali li ghairihi, musamman ma in ya ji za ta baiwa wani kanta, shi bai samu ba, ya ta wahala a kanta shekara 20, 30. Mun sha jin irin wannan cases ne, ko wannan waƙi'a tana tabbatar da shi. An sha ji ce maka wani ya soyayya da wata shi ya kashe ta. Cases ɗin suna da yawa. Ya ce so da yawa, amma lokacin da suka fara ba su san fitina za ta kai su zuwa ga haka ba. Ita ba ta san shi ne ajalinta ba, ita dai tana ta jan shi ne kawai ta samu wasu ababe da take so. To malai yana gaya muna kwaɗayin wani abu shi yake halakar da ɗan adam. Wannan kwaɗayin ya kama duk abin da zuciyarka take shawa. Da zarar ka ce za ka biya mata shawan kanta, to za ka tafi step 1 baka sani ba, ka je 2 baka sani ba, 3 baka sani ba. In ba yi sa'a ba ka hallaka, sai dai ka tsinci kanka a kabarinka, wannan hanyar ita ta kawo ka lahira. To kaga kuma al'amari ya ɓace. Ya ce fakam lil ishki min qatilin min aljanibaini, ya ce nawa nawa ne tarihi ya tabbatar da an samu kisa daga ɓangarora biyu. Wata masoyiya ta kashe masoyinta, so nawa ne masoyi ya kashe masoyiyarsa, so da yawa aka samu ire-iren wannan. Wa kam azala min ni'imatin, ya ce mutane nawa ne ni'imar su ta rayuwa ta gushe a dalilin soyayya. Da ganin wata bita yana so ya dinga shiga, ya dinga, har sai da komansa ya lalace a rayuwa, duk abin da zai samu na ni'ima ya gushe. Wa afqara min ghinan, ya ce nawa ne aka fada talauci a dalilin soyayya da wata da yake so, komansa ya lalace. Wa asqata min martabatin, nawa nawa ne darajansu ya zube, ya zama har a idon 'ya'yansu ba su da daraja, saboda ya fara abin wasa-wasa har ya zama abin bai buyan makowa ba, baya iya controlling na abin. Anguwansu an san shi fasiki ne, a gidan shi ma an san fasiki ne, abokan shi ma sun san fasiki ne, mala'ikun Allah ma sun san shi fasiki ne, shi duk inda ya shiga sunansa kenan babba fasiki. Ya ce nawa nawa ne wanda soyayya ta ja musu wannan. Wa shattata min shamlin, ya ce nawa nawa ne soyayya ta tarwatsa taron wasu wanda da suna dunkule a cikin soyayyar juna. Wani gida ne matan ta gudu ta bar gidan saboda halin mijinta na fasikanci, ‘ya'ya suka lalace saboda ba uwa a gidan, uban kuma yana can yana shashancin shi. Yace da yawa wanda soyayya ta jefa irin wannan. Wa kam afsada min ahalin lirrajuli wa waladihi, ya ce nawa nawa ne soyayya ta lalata ma miji iyalan shi, wa waladihi da kuma ‘ya'yayensa. Ya samu matsala shi da matan shi, ana zaman aure, auren ya lalace, ‘ya'ya suka kangare. Fa innal mar'ata idza ra'at ba'alaha ashiqan li ghayriha, ya ce domin wata macen in ta ga mijinta yana soyayya da wata ba ita ba, soyayyar shi ya tafi zuwa ga wancan, ittakhadhat iya ma'shuqan li nafsiha, ita ma sai ta nemo wani ta fara soyayya da shi.
To yanzu wanda ta nemo kana da zunubin, duk soyayyar da za ta yi da shi kana da zunubin, don kai ne ka fara. Ya ce fa yasiru rajulu mutaraddidan baina kharabi baitihi bitalaqi wa baina alqiyadati. Yace yanzu kuma sai ya zama mai gidan yana da zaɓi biyu ne kawai, ko dai ya rushe gidan ta hanyar ya saki uwar gida, tunda yanzu ta gane ga abin da yake, ita ma ta shiga yi, yanzu ba zai iya zama da ita ba, tana bin wasu. To yanzu sai ya sake ta, 'ya'ya kuma sai su zama babu control a cikin gida, ya rusa gidan. Ya ce zaɓin farko. Ko kuma zaɓi na biyu, ya zaɓi ya zama shi ne ɗan kawalinta, yanzu ya siyo mata sabon zani ta yi ado, wani ya gani ya bi ta kuma ta saurare shi, ya sai mata ɗan kunnen da za ta yi kwalliya da shi ne kuma za ta tafi zuwa wajen wasu, ya ci da ita, ya sha da ita, duk kayan kwalliya ya saya mata wanda da shi za ta ɗau hankalin wasu. Yanzu ya zama shi ne mai shi ne ɗan kawalin gidan shi kuma. Ya ce yana da wa'annan zaɓuka cikin guda biyu, ya zaɓi guda ɗaya. Faminan nasi man yu'thiru hadha wa minhum man yu'thiru hadha. Yace a cikin mutane ana samun duka biyu, wani idan ya shiga cikin fasikancin matar shi ta gane ta yi bai bari ba, ita ma ta shiga yi, sai ya zaɓi cewa gara ya bar gidansa kar ya ruguje ya zama ɗan kawalin, sai ya riƙe ta a haka a tafi shi fasiki ta fasika. Ya ce wani kuma sai ya zaɓi gidan ya rushe, amma ba zai batta tana bin wasu ba, amma shi yana bin wasu, sai ya sake ta akan haka. So soyayyan ta tarwatsa wannan gidan. Duk yana gaya mana illolin soyayya wacce take ta hanyar haramun, kuma duk wanda ya shiga ciki ba bai da control akan cewa wai wayannan ababen kar su same shi. A'a, bai da dubaran da zai yi, dubaran shi ya riga ya kare tun da ya fada cikin irin wancan soyayya. Yace fa'ala al-aqili alla yuhakkima ala nafsihi ishqa suwari. Yace don haka mai hankali kar ya bar kansa ya fada cikin ma irin wannan soyayya. Shine aikin hankali, ya tsare kansa kada ya je fada cikin soyayyar wasu mataye, ko wasu mataye su fada soyayyar wasu mazaje na haramun. Li'alla yu'addiyahu dhalika ila hadhihi al-mafasid. Yace don kar ka zo ka gamu da irin wayannan matsaloli da muke ta kirgawa. Au akthariha, kana ma iya gamuwa da mafi yawan wannan, wannan kaɗan aka girgo. Au ba'dha, ko kuma ka hada sashin wayannan ka je ka hada da wasu sashi. Faman fa'ala dhalika, ya ce wanda kuma ya je yayi hakan, fa huwa al-mufarritu bi nafsihi, to shi ya sukukunta kansa, shi ya maida kansa so ya lalata rayuwansa. Yace al-mugharriru biha, kuma shi ya rudi ransa da kansa, saboda abin da yake neman ba zai samu ba. Ba a taɓa wani mai alfashan da ya samu biyan buƙata ya ce daga yau ya koshi, ya kosar da shawan shi, don haka alfasha ta ishe shi. A'a, ba a koshi, ana shiga ana ƙara kishi, ko ana shiga ana ƙara kishi. Wani har ƙarfi ya ƙare ya tsufa a lokacin ya fi fitina cikin wannan alfasha ɗin. Abinda kaɗai zai kawo ƙarshen alfashansa shine mutuwa in bai tuba ba, sai kuma in yayi tuba kyakkyawa. Amma wai magana a ce don yanzu ya daina sha'awar matan shi yasa saboda ya biya bukatansa da wanda ya yi, wannan kan baya faruwa kuma bai taɓa faruwa ba. Ko dai ya bari don Allah, ko kuma rayuwa ta taka masa birki. Rayuwa ta taka mishi birki. So shine ya ce ya gamu da waɗannan ababe, wanda ya haka ya rudi kansa. Fa'iza halakat fa huwa alladhi ahlakaha. Yace in ran mutum ta je ta halaka ta hanyar irin wannan soyayya, ya ce to shi ya halakar da kansa. Falaula takraruhu nazara ila wajhi ma'shuqihi, ya ce domin in ba don konko magani da yake zuwa ga wacce yake ƙauna ba, ya ganta ya sake kallonta, wa tama'uhu fi wisalihi, ya kuma sa ran cewa zai samu cimmata, ya ce lam yatamakkan ishkuhu min qalbihi, ai da soyayyar ma bata zauna a zuciyar shi ba. A ce yana gani sai kau da kai, ya cire ransa, bai sake ma tuna abun ba. To ta ma za a yi har a kai ga wayancan fitintunun duka? Ba za a kai ba. Amma da ya gani ya sake kwanko magani, ya sake tunani a kai, ya sa ran cewa watakila zai iya samu, to daga nan ne har ya iso wannan fitina din. Ya ce fa inna awwala asbabil ishqi, ya ce domin Kaga farkon dalilan da ke jawo irin wannan soyayya mai masifa, ya ce ga sunan zai lissafa maka. Idan da za ka tsare kanka daga asbab ɗin dalilan, to ba yadda za a yi soyayyar ta kama ka. Amma in baka tsare kanka daga waɗannan asbab ɗin ba, to maganan kuma illolin ko faɗawa ciki ba za ka iya hana kanka ba. Ya ce asbabal ishki yana daga cikin dalilan da suke jefa mutum a irin wannan soyayya alistihsan. Ya ce shi ne ka kyautata abin a ranka lokacin da ka ga wata, kai ne za ka gaya ma kanka kyanta da kyanta, ka gaya wa zuciyarka. To in ka nuna ma zuciyarka tana da kyau, abu kaza ya yi, abu kaza ya yi maka, to wannan shine. Don ko abun bai da kyau, in zuciyarka ta ga dama za ka iya ƙawata ma ranka kyan abun. So da zarar ka ƙawata ma ranka kyan abun, to an samu matakin farko. Ya ce sawa'un tawallada an nazarin aw sama'in, ya ce duk ɗaya ne, ya faru ne ta hanyar ganin ta kai ko labarinta aka maka. Don wani ba gani zai ba, hira kawai za a yi a kanta, shikenan sai ya jefa ma ran shi soyayyarta, shikenan sai ya sa fatan su haɗu da ita, sai ya bi adres nata kuma sai su haɗu, kuma wata ran sai ka same shi a cikin ko ya kashe ko an kashe shi. Ya ce ko kuma ta hanyar gani ko ta hanyar jin labari. So hanyoyin ma sun ƙaru yanzu, ko ta hanyar WhatsApp wani, ko ta hanyar Facebook. Da yawa wanda su ma suka fada cikin wata fitina ta hanyar Facebook. So zamani ya zo da ƙare-ƙaren hanyoyin wanda ma suka fi sauƙi yanzu, saboda watakila hanyar da sai ka fita ko sai ka je anguwa sai kun gamu a wani waje, amma yanzu a ɗakin ka kai kaɗai a hannunka abin yake, sai ka fada wannan fitina. Ya ce fa in lam yuqarinhu tama'un fil wisali wa qaranahu al-iyasu min dhalika lam yahduth lahu al-ishqu. Yace da zaka ga wata ko a baka labarin wata, amma sai baka sa rai ba kwata-kwata a kanta, baka sa kwaɗayinka a kai ba, sai kana ganinta ma sai ka cire rai, baka sake bijiro da, ka hana kanka bijiro da tunanin abun a kai. Ya ce to da ba abin da zai faru, ba za ka faɗa cikin wannan matsalan ba. Ba wai ganin ne kaɗai ya jefa ka a cikin matsalan ba, saboda shi gani baka da control nashi na farko, amma kun komo da tunanin da maimaita shi a ƙwaƙwalwa. Ya ce fa'in iqtarana bihi tama'u fasarafahu an fikrihi wa lam yashghal qalbuhu bihi lam yahduth lahu dhalika. Yace haka kuma da zaka gamu da wata, kana gani sai kaga ta maka, sai kuma ka ji son ya kama zuciyanka, amma fa nan take kuma ka yi ƙoƙari sai ka kore son daga tunaninka, sai ka daina tuna al'amarinta, baka shagaltar da zuciyanka da lissafi a kanta ba. Yace nan ma ba abun da zai faru da kai, ba wani fitinan da zai biyo baya. Yace fa in atala ma'a dhalika al-fikra fi mahasinil ma'shuqi. Yace idan kuma da ka ganta sai ka tsawaita tunani a kanta wajen kyanta, kana tuno kyanta da siffofin da suka burge ka cikin wacce kake so. Wa qaranahu khawfu ma huwa akbaru indahu min ladhati wisalihi. Amma kuma kana cikin tsawaita tunani a kanta da konkomo da tunanin kyanta, sai kuma tsoron abin da ya fi wannan girma ya faɗo cikin zuciyanka, sai ka rabu da tunanin saboda abin da ya faɗo na zuciyanka na wannan jin tsoro ɗin. Ya ce nan ma ba abin da zai faru. Amma tsoron ya ce imma khawfun dini, ko dai tsoron ya zama na addini, ka dukhulin nar, kana ganin ta ka tafi kana ta lissafi, sai ka tuna cewa kai in ka bi wannan tunanin fa ƙarshe a je a shiga har a kai zuwa ga wuta ranar tashi alkiyama. Sai ka watsar, baka sake tuno ta ba, baka sake sa ma zuciyanka kwaɗayi da wani abu akai ba. Yace ka tsira nan ma. Wa ghadabil jabbari, ko kuma sai ka tuno da fushin Allah, kace kar Allah ya fushi da kai, dan abubuwan da kake ma na rayuwa a cire albarka, ko dan kasuwancin a cire masa albarka, dan wahalhalun da kake yi ya zama maka fitina, da nan ma sai ka cire abin a ranka. Yace nan ma ka tsira, babu abin da. Wa ihtiqabil auzari, ko kuma ka ji tsoron tara zunubai, ka ce kai daga wannan zunubin a tafi a tafi zunubai su yawa. Yace nan ma ba matsala.
Yace wa galaba hadha al-khawfu ala dhalika at-tama. Idan wannan tsoron da ka bijiro da shi na Allah da lahira da kaza, in suka rinjayi kwaɗayinka, wal fikir, suka rinjayi tunanin da kake a kanta, ya ce lam yahduth lahu dhalika al-ishq, ya ce wannan soyayya ta fitina ba za ta same ka ba. Fa in fatahu hadha al-khawfu, ya ce amma in mutum ya rasa irin tsoron nan bayan ya tsawaita tunani da kwaɗayi a kanta, kuma ya zama daman bai da tsoron wuta, ba shi da tsoron Ubangiji, Allah ya fushi da shi ko waye, baya da tsoron, wannan tsoron ya kubuce masa. Ya ce faƙaranahu khawfun dunyawiyyun, amma sai kuma ya zama ya ji tsoron wani abu na duniya, ka khawfi itilafi nafsihi, jin tsoron hallakar da ran shi. Ya ce kai, bari ya bar wannan, kar ya je cikin wannan alfasha ya gamu da cutan kanjamau ko, sai ya bari. To shi ma dai ya sha ko, amma sai dai falalan shi bai kai wanda ya bari don Allah ba. Abinda aka tara ma wancan, ranar tashin alkiyama za a bashi, Allah kaɗai ya san iya adadin, saboda Annabi sallama ya ce man taraka shay'an lillahi awadahu Allahu khairan min. Duk wanda ya zama ya bar wani abu ne don Allah, to Allah kuma ya alkawarin zai bashi abin da ya fi wannan abin alkhairi. Allah sai ya bashi abin da ya fi wannan abin. To amma shi sai ya bari saboda jin tsoron fadawa halakar duniya. To dai ba zai gamu da wayancan matsalolin ba, ko da ba a bashi lada akan barin da ya yi ba. Ya ce au malihi, ko kuma ya ji tsoron dukiyansa, ya ce kai, yanzu ma da ƙyar yake fama da cefane da gida, ko in ya shiga wancan harkar sai kuma al'amura za su lalace, duk dukiyan da ya samu zai lalace, sai ya bari. To shi ma ya kuɓuta ko da ba ba shi lada ba. Au dhahabi jahihi wa suquti martabatihi inda nasi, ko kuma ya ji tsoron matsayinsa da mutuncinsa ya zube a wajen mutane. Ya ce da ana ganinsa mutumin kirki, yanzu ya je ya shiga ya dawo fasiki, darajarsa da mutuncinsa ya zube, shi ma sai ya bari. Ya ce shi ma ya tsira, ya kuɓuta daga wannan. Wasu qutihi min aini man ya'izzu alaihi, ko kuma yana jin tsoron kar ya zube daga idon wanda yake da daraja a wurinsa, ga suruki, ga surukanai, ko ga 'ya'ya suna tasowa, ga kaza. Kenan a cikin haka za mu iya fahimtar cewa duk wanda ga gan shi yana wannan abun, shi duk wayannan tsoron bai da su, bai da matsala da su, da mutuncin da darajar da matsayin da dukiyan da lafiyan, duk hadarin ya yadda ya shiga ciki, ta lahira ko ta duniya. Yace wa galaba hadha al-khawfu lidda'i al-ishqi, ya ce sai ya zama da ya ji tsoron wayannan ababe na duniya, kuma tsoron sai ya rinjaya, da fa'ahu, to shi ma zai tunkuɗe wancan maganan soyayyar, zai batta. Yace wa kadhalika idza khafa min fawati mahabubin huwa ahabbu ilayhi. Yace haka kuma wani idan ya ji tsoron, shi yanzu ba wayannan ababen duk ya tuna ba, a'a, shi ya ji tsoron kar wajen wannan soyayyar akwai wani abin da ya fi so zai kubuce mishi, wataƙila an kai baikonsa gishiri da goro ko, sai ya ji tsoron in kuma aka gan shi da wata fasika za a fasa auren nan, kaga shi ma zai shafa ma kanshi ruwa. To in ya bari, ya ce to shi ma ya kuɓuta daga wancan. Ko kuma ya san halin matan shi ba ta da sassauci, in aka labari ya zo cewa an gan shi da wata, so shi ma ba zai kai labari ba, ƙarshe za ta bar gidan da yaya, shi ma sai ya haƙura saboda matan ta zauna. So yanzu ya zaɓi wani abin da ya fi so akan wannan. A baya muna babi akan zaɓin abin da ka fi so, sai kwaɗaitar da mu akan ya zama abin da ka fi so a rayuwarka ya zama Allah. So duk wani abu ka zaɓi Allah akan abun, kana zaɓin Allah, to ababen da za su biyo baya na nasara, wallahi ba wanda ya sai ya ƙirga maka su, da buɗi da nasara da kwanciyar hankali da zaman lafiya da jin daɗin rayuwa, sai dai in baka zaɓi Allah ba. Daman shine jarabawan da Allah ya yi wa bayi, in ma ka zaɓe shi, in ma ka zaɓi wani abun da wancan abun nashi ne, halittar shi ne, shi ya yi abun, kuma yana nan zai yi ababen wanda baka san iyakacinsu ba, zai iya baka su, in akan wata, akan wani, akan dukiya, akan kaza. In ka zaɓi Allah, to duk na Allah ne, zai baka abin da baka san iya ƙarshen shi ba na ni'ima da alkhairi daga wurin Allah Maɗaukakin sarki. So shi yasa mafi girman abin da ka fi so a rayuwa ya zama Allah. In aka ce wannan abin na Allah ne, to baka haɗa shi da komai. Wannan abin Allah ne ya ce a bari, baka haɗa shi da Da komai. Tunda har kakan iya fifita ma wani, yanzu kamar misali da yake bayarwa, za ka fifita iyalinka, maimakon ta bar gidanka bari ka haƙura da wata koda tana son ka. Kaga shi ma ka ɗan ci nasara a ciki, kuma fifita soyayyanta ya maka amfani, baka faɗa cikin wasu haɗarurruka ba. Saboda me yasa? Soyayyarta shine mafi amfani akan soyayyar wancan. To ina kuma ga wanda ya fifita soyayyar Allah Maɗaukakin sarki? So shine ce idan ka bar shi saboda soyayyan wani abu da ka fi so, inda fa anhul ishq, ya ce to a nan ma wannan al'ishku ya riga ya rabu da kai. Fa in intafa zalika kulluhu, amma in ka rasa dukkan wayannan ababe guda uku da aka ƙirga, wa ghalabat mahabbatul ma'shuqi lidhalika, sai zamanto soyayyar wacce kake bi din ya rinjaya, in jazaba ilaihi alqalbu bil kulliyati, to ƙarshe zuciyanka za ta koma kan wannan gaba ɗaya, zai zama a duniya gaba ɗaya ita ne tunaninka, ita ne soyayyarka, ita ne hidimanka, ita ne ta ci lokacinka gaba ɗaya. Wa malat ilaihi nafsu, rai zai karkata gaba ɗaya, kullal maili, dukkan karkata zuwa ga wannan abin. Ran da aka yi shi ya karkata zuwa ga Allah, sai ya karkata zuwa ga wani abin da shi abin ma haramun ne, zunubi ne, najasa ne, kazanta ne, masifa ne, sai zama a kai ka karar da lokutanka da rayuwarka da dukiyanka da tunaninka ko da soyayyarka ya kare a kai. So sai zama fitina mafi girma. Ababen da muka karanta daidai, Allah maɗaukake ba mu ladansu. Wayanda muka yi kuskure, Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mana, ya nuna muna daidai, ya ba mu ikon bin daidai. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.